Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, kamar yadda muka yi alƙawarin cewa za mu kawo muku cikakken bayani akan shari'ar Abdulmalik Tanko, wato malamin makarantar da ake zargi da kashe yarinyar nan 'yar shekara 5 Hanifa a Kano. To, kamar yadda muka faɗi cewa yau kotu za ta yanke hukunci. Ta yankewa mutum uku hukunci. Na farko akwai shi Abdulmalik, wato malamin da an same shi da laifi na kisa, an same shi da laifi na haɗa baki wajen sace ta, kuma an same shi da laifin sace ta ɗin. Wasu za su iya cewa wai laifin nan duk ba iri ɗaya ba ne ake raba shi uku. To, insha Allahu za mu shirya bidiyo na musamman mu yi wa mutane bayani akan abin da yake sa a kama mutum da bindiga ko wuƙa ya kashe mutum, sai ka ji an ce ana tuhumarsa da abu biyu, da yunƙurin kisa kuma ana tuhumarsa da kisa. Wani zai ce to wai duk wai me yasa za a samu mutum a ce ana tuhumarsa da kisa kuma a zo a ce ana tuhumarsa da yunƙurin kisa? Insha Allahu za mu shirya bidiyo na musamman akan wannan don mutane su fahimci ainihin yadda tsarin shari'a yake tafiya, musamman akan abin da ya shafi kisan kai ko kuma abubuwan da suke da alaƙa da kisan kai. An same shi da laifi, an yanke masa hukunci na kisa ta hanyar rataya, sannan an akan kashe ta da yake nan, sannan kuma an yanke masa hukunci na ɗaurin shekara 5 a gidan yari, laifinsa na garkuwa da ya yi da ita. Ko shakka babu hukuncin da aka yi mar ya yi wa mutane daɗi ƙwarai da gaske, sai dai abin da bai wa mutane daɗi ba shine yanda aka yi mar wannan hukuncin na shekara 5 a gidan yari, domin zai haifar da jinkirin kashe shi, domin yanzu ba za a kashe shi ba sai ya yi wannan shekara 5 ɗin a gidan yari, wanda da yawa yawan mutane sun san yadda tsari yake a ƙasar nan. Wasu suna da fargaba ta cewa kawai daga nan ma shi kenan ba a san me zai faru ba, wasu kuma suna da tunanin kaza, suna da tunanin kaza. Lallai ko shakka babu abin tambaya ne, abu ne da bai wa da yawa mutane daɗi ba. Illa iyaka dai kowa ya ƙarya da gobe gari zai waye. Sai mutum na biyu da aka yanke mar hukuncin kisa shi ma, wanda shi ma an same shi da laifin haɗa baki da shi wajen sace ta ɗin da kuma kashe ta. Sai kuma ita Fatima, wacce aka same ta da laifin haɗa baki wajen sace yarinyar da kuma ɓoye, wato ƙin bayyana wa hukuma cewa ta san tana da masaniya akan sace ta. Dama matarsa tuni an riga an wanke ta, domin ita dama laifin da aka tuhume ta da shi shine an ɓoye yarinyar wajen kwana 40 a gidanta ana neman ta, wanda ta bai kotu cikakken bayanin cewa mijinta ne, wato shi Abdulmalik, ya kawo mata wannan yarinya da cewa 'yar uwar gidan shi ce, wato ta yi tafiya zuwa ko wata ƙasa ko wata jiha, ta ce da Allah ya riƙe yarinyar kafin ta dawo. To kin ga bata da wata hujja ta cewa ba za ta riƙe ta ba. Wannan shine abin da ya sa alƙali ya gamsu ya wanke ta. Sai kuma wani abu mai kama da wannan, wato shari'ar Abdul Jabbar. An ga Abdul Jabbar yau ya zo kotu, kuma ya zo tare da yin aski da kuma saka kaya masu kyau, wanda ɗalibansa sun yi ƙorafin cewa an takura mar a gidan yari, ba a barinsa ya yi tsafta, hatta aski ma iya ta zuwa kotu babu aski. Yau an gan shi da aski. In ba ku manta ba, lauyan Abdul Jabbar ya zargi wannan kotun da take mai shari'a da cewa ba za ta yi ma adalci ba, don haka ya fita daga kotu ba tare da an tashi daga shari'a ba. Ya ɗaukaka ƙara zuwa wata kotun tarayya da ke zamanta a Kano cewa yana buƙatar a canza musu kotu, a mai da shari'a zuwa Abuja. Wannan kotun tarayya da ke zaune a Kano yau ita ma a jiya ta yanke hukunci cewa ba za ta canza wa Abdul Jabbar kotu ba. Lallai a nan kotun a musulunci ta alƙali Sarki Yola da ke Ƙofar Kudu, a nan za a ci gaba da yin shari'ar, domin a doka ɓangare ɗaya ba zai nemi a canza kotu ba, sai dai idan duka ɓangare biyu ne ya nemi a canza kotu. Wannan ya kai ga lauyan Abdul Jabbar bai yi nasara ba cewa lalle sai ya dawo wannan kotu an ci gaba da yin shari'a, ba za a canza masa kotu ba. To still ita ma dai wannan kotun ya ƙalubalance ta da cewa ba ta yi ma adalci ba, domin ya zargi alƙalin kotun tarayyar da cewa ya gana da kwamishinan shari'a na jihar Kano kafin a shiga kotu. To amma dai alƙali ya nemi cewa lallai ya kai mar ƙorafi a rubuce, hujjar cewa ya gana da kwamishinan shari'a kuma ganawar da suka yi tana da alaƙa da shari'ar. To koma dai mu yi akan wannan lamari na Abdul Jabbar, sai mu ce idan Abdul Jabbar Abin da ake tuhumarsa da shi gaskiya ne, ya keta alfarma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shi ma Allah ya wulaƙanta shi, ya keta mu alfarmarsa, kuma a tabbatar da laifi, a yi hukuncin da ya dace da shi, domin Annabi yana gaba da Abdul Jabbar wajen yanda muke son sa. Don haka har ɗaliban Abdul Jabbar muna kiransa ga cewa wannan addu'ar ya kamata su yi. Idan har abin da ake tuhumarsa da shi gaskiya ne, to Allah maɗaukakin sarki ya sa a hukunta shi, a same shi da laifi, a hukunta shi, domin ya kamata a ce suna son Annabi fiye da Abdul Jabbar. Mu ma kuma da muke gefe muna kallo, muna fatan idan abin da ake tuhuma Abdul Jabbar da shi ba gaskiya ba ne, a'a, kariya yake bi Annabi, ba keta alfarma Annabi yake ba, to muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya bayyana maka gaskiyarsa kuma Allah ya wanke shi, domin mai kare Annabi ka yi fatan ya kuɓuta daga kowane irin zargi. Wannan shine magana ta gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.